بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. باب من اشترى الهدي من الطريق. Wato daga cikin karatunmu na Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, muna cikin Kitabul Hajj, za mu tashi babi na 105, shine wannan. Kamar yadda muka sani, mun karanta hadisai da dama, babu man saƙal budna ma'ahu, a fatlu qala'idi hadiyin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam daga Madina kenan. To shin sharaɗi ne sai mutum ya koro hadayansa tun daga Madina ko tun daga garin da zai fito, lura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka, a musamman kuma hadayan akwai wanda ba su jure ma tafiya mai tsawo, kamar awaki ba za su jure wa tafiya mai tsawo ba. To koko a'a, za a iya sayan hadayan matukan dai ya haɗa hillu da haram. Shi yasa aka ce minat tariqi, ba ce fil harami ba. Minat tariq watan dai kawai dan ya haɗa hil da haram ɗin. To haddathana Abu Nu'man qala haddathana Hammad an Ayub an Nafi'in قال قال عبد الله بن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهم لأبيه: أقم فإني لا آمنها أن تصد عن البيت. قال: إذن أفعل كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقد قال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، فأنا أشهد إلا واحد. ثم اشترى الهدي من قديد ثم قدم فطاف لهما طوافا واحدا فلم يحل حتى حل منهما جميعا. Wani hadisin ga nan daga Abu Nu'man, daga Hammad. Da kaji Hammad dai a cikin isnadin Bukhari, ka san Ibn Zaidina ke nufi. Daga Ayub As-Sakhtiyani, daga Nafi' Maula Abdullahi Ibn Umar, ya ce ɗan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, watan Abdullahi ibn Abdullah, ya ce masa, ya ce ma mahaifinsa shine Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ɗin, a wani lokaci zai fita lokacin fitinan a Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, da ya kora mayaka ya je don yaƙan Sayyidina Abdullahi ibn Zubair, wanda kuma inda tahqiq, duk da ba mu son mu buɗe ƙofan waɗannan maganganun, amma inda tahqiq zaka iya cewa shi aka fara wa bai'a, shi aka fara wa bai'a. Saboda haka ya kamata, tunda dama a ka'ida dai domin kiyaye jama'atul muslimin, duk yawanci maganganun da malamai suka faɗi sun faɗe su ne domin kiyaye aljama'a, cewa bai halatta a fita ga imam ba in aka riga aka yi bai'a ga imam guda ɗaya kuma istatabba lahul amr, bai halatta wasu su ɓalle su je su yi bai'a ga wani daban ba. Shine ma'anan aljama'a ɗin da yake cikin sunan Ahlus Sunnati wal Jama'a, watan jama'an da suka yi bai'a ga shugaba wanda aka yi wa mubaya'a. To shi aka fara wa bai'a, ba Yazid ba. Wato ko ka ce ba, to mu ce ba Yazid ba, ko kafin ma Muawiya ibn Abi Sufyan. To amma ka je suka yi abin da suka yi gare shi, wanda yake dai ba bai buya ga kowa ba. Saboda haka a wannan shekaran ne Sayyidina Abdullahi ibn Umar zai fita zuwa aikin haji, saboda sanin fitinan da yake faruwa da abin da ake niyya, shi ɗansa yake cewa da ka tsaya baka fita ba, saboda bana aminta cewa ba za a yi fitina ba. To kuma kaga a ƙarshe har sai da aka jefi Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ɗin da mashi a kafansa, sanannen dai hadisi da kuka sani muka karanta a baya. Fa inni la amanuha an tusadda anil bait, yace bana amince cewan ba za a Katange ka, a hana ka shiga ka yi aikin hajji ba. Ya ce kala idan af'alu kama fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan haka ya faru shikenan sai in yi irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Wato yana nufin amal Hudaybiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekarar Hudaybiya, a shekara ta 6 ko bayan hijiransa, ya yi wa sahabbai albishir cewa ya yi ru'ya da su sun shiga suka tafi, kuma a ƙarshe mutanen Makka suka fito suka shiga tsakanin shigan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tsakaninsa da Makka, wanda sulhul Hudaybiyya, wanda malamai suke ganin shine ma farkon fata ko ya faru a wannan lokacin, bayan duk dai abin da ya faru mai tsawo da saddin Khalid ibn Walid da rundunansa da aika Sayyidina Uthman da Habs ɗinsa a can wajensu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi to a yi mashi bai'a alal maut, shine aka yi bai'atul Ridwan. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa alima ma lam ta'lamu ko zuwa ƙarshe. Fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. To wannan dai aka yi bai'atul Ridwan, wacce da yawa daga magabata suke mun san dai magananta ga nan Allah subhanahu wa ta'ala kanshi ya ambaci yardansa ga waɗanda suka yi wannan bai'a din. Ya ce to shikenan sai in yi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda yake wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din yayi, wato akwai darussa da yawa cikin Hudaybiya, amma ba na so in tsaya a kansu da yawa, amma darussan suna da yawa ƙwarai da gaske. Amma daga cikin darussan shine a uwar mu'mine Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, ita ne akan biyayya ga manzon Allah, saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masu za su shiga. So da tunda manzon Allah ya ce za su shiga, so ba rashin biyayya ba ne. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za su shiga, to su fa sai sun shiga, dan dole wannan ru'yan annabawan ru'ya haƙƙin ne, ru'yan manzon Allah gaskiya ne, dan haka za a shiga din. Shine Allah yake gaya mana laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu fa alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Saboda haka su abin da suka basu sani ba shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ru'ya sun shiga baya nufin dole a bana. To wannan ne kawai gaba anhum, Allah ya kara masu yarda, sai suka yi ilhahi cewa su tun da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga an shiga to sai sun shiga. Don haka ba saba wa umarnin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bane, illa dai kawai rashin gane hikiman, kuma su suna ganin kaman umarnin na kafiran ne. Ko in ka lura, ai shi yasa lokacin da Suhail ibn Amrin yake cewa a cire Ar-Rahman, yake cewa a cire Rasulullah, Sayyidina Ali yake cijewa, saboda yana ganin ai wannan umarni ne na Suhail, ba umarni ne na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba. Kuma wani lokaci makusanta shugaba zai iya yin mujamala, makusanta su tsaya akan abin da yake shine maslahan shugaban, saboda shugaban shi zai iya sauka akan abin da yake maslahan shi a babin mujamala. To Sayyidina Ali anan bai fahimci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarnin ne li hikmatin ba, ya bai sai ya ɗauka a wancan babin ne na mujamala, dan haka shi ma ya ce to shi hannunsa ba zai share. Kuma duk da haka dai wannan nuni ne zuwa ga girman matsayi, shi yasa shi Amr ibn Mas'ud wanda ya fara zuwa, Urwatu ibn Mas'ud afwan, ya koma yana gaya ma mutanensa mene, na je wajen Kisra, na je wajen Kaisar, amma ban taɓa ganin mutane suna girmama shugabansu kamar yanda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke girmama shugabansu ba. To duka dai wannan yana nuna mana wato gaskiyan sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma wato hikimar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam cikin tadbirul umur. Yace kuma alhali Allah subhanahu wataala ga ya faɗa a cikin suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Fa ana ushidukum anni qad awjabtu ala nafsi al-umra. Saboda haka ina shaida muku cewa nayi niyyar umra, na wajabta wa kaina yin umra. Sai ya ihlali da umra, watan ya niyya kuma ya ambaci niyyar da umra. Qala thumma kharaja hatta idza kana bil bayda ahalla bil hajji wal umra. Ya fita sai da ya kai baida, watan wani waje ne a hanya wanda yake duk dai wajen da yake watan mai faɗi, ba duwatsu a ƙasan duwatsu, waje mai faɗi a tsakanin duwatsu ana kiran shi baida. Sai ya shigar da hajji cikin umra. Wato wannan ana nuna mana a yuyuwan shigar da hajji cikin niyyan umra ne. Da ya yi niyya da farko da umra, daga baya sai ya shigar da hajji cikin niyyansa, ya zama kirani kenan. Qala ma sha'anul hajji wal umrati illa wahid. Nace ai lamarin hajji da umra duk abu ɗaya ne. Shi yasa ibadan ifradi da kirani zaka iya cewa ba su da bambanci. Ko mutum in ya riga ya yi ɗawafi a farko, misali inda sunan zai yi ɗawafin umran farko a kirani tare da tawaful qudumi, ya riga ya sa'ayi, in ya zo lokacin tawaful ifada ba sai ya yi sa'ayi ba. Haka kuma in ya jinkirta bai yi sa'ayi ba dan yana kirani, in ya zo lokacin tawaful ifada ya yi, duk dai ya yi. Saboda haka ba kuma ita kuma a sigan hajjul ifrad kenan ko wannan ta biyu. Saboda haka kaga idan mutum ya yi da wannan sigan, to ta yi a matsayinta na kirani ɗin kamar yadda ta yi inda ifradi yake yi. Thumma ishtara al-hadiya min Qudaydin. Sai ya sai hadayansa daga Qudayd. Qudayd dai ga nan gari ne yanzu, ina ganin yana nan tsakanin Jidda da Makka ko kusa da Makka. Thumma qadima fa tafa lahuma tawafan wahidan. Sannan ya zo sai ya masu ɗawafi ɗaya. A nan ya masu ɗawafi ɗaya ba dole yana nufin cewa bai tawaful qudumi ba. Tunda dai mun san tawaful ifada rukuni ne, ba za a bar shi ba. Ba yana nufin bai tawaful qudumi ba. Zai yi fa tawafa lahuma tawafan wahidan, watan ya shigar da umra cikin hajji, yayi masu tawafi tare, kamar dai abin da yake a mazhaban Abdullahi ibn Umar din. Ka san mas'ala ce ta watan kaulani ne a yanda ake hajjin kiran. Ko dai ka yi na farkon tawafi da sa'ayi, tawaful qudumi da sa'ayi a matsayin umra, sannan kuma in ka dawo bayan a lokacin aikin hajji ka ƙara yin tawafi, ka ƙara yin sa'ayi, ko a'a ka yi sa'ayi so ɗaya shikenan ya wadatar. Bai wato fita, bai halattu ya fita daga aikin hajji ba, watan irin na mai tamattu'i kenan, har sai da ya yi tahallul daga su gaba ɗaya, ya zama ya yi tahallul daga aikin hajjinsa gaba ɗaya, watan bayan a tawaful ifada kenan. Hatta halla minhuma jami'an. To wannan dai shine abin da yake nuna mana kawai dai wato sayan hadayan akan hanya, wato ba dole ne sai an koro hadaya tun daga gari ba idan za a tafi. Wannan kan mu yanzu wannan karatun dama kowa akan shi yake, ba wani mai kora hadaya daga wani gari, daga garinsa har zuwa Makka. Ya abin da hadisan za su nuna mana, kuma hadisai a baya ma sun yi nuni zuwa gare shi. A za a iya yin shi tun daga gida, kamar yadda hadisan na Aisha ban san mun gabatar ko za su zo daga baya. A okay, za su zo daga baya. Kuma za a iya yi a Dhulhulaifa tun daga lokacin da za a fara tafiya, musamman idan budin ne wanda za su yi tahammulin ish'ar ɗin. Ish'ar shine a ɗan yanki gefen dama na sinam, na tozon raƙumi, gefen dama ta yanda a jini zai ɗan fita ya gangaro. Wato Wato wannan jinin, ko da yake hadisai sun tabbatar da shi, amma malamai sun yi ta taujihin wannan maganan da ya yi na karhancin cewa ba yana nufin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ish'ari amma ish'ari makruhi ne ba. A'a, yana nufin cewa ish'ari ga wanda san yanda ake ish'arin. Allahu alam, Allah shine mafi sanin hikiman ish'ar din, kuma malamai suna maganganu mabambanta daban-daban akan me yasa ake ish'ar. Akwai maganganu da yawa. To amma Allah shine mafi sani, ba dole komai sai ka san, amma abu da yawa ɗan adam yana yi. Yanzu misali, kaga ana yin me sunan abin ƙaho, za a huda jiki ne a fitar da jini, amma lafiya ne. Ana yin khitan, kaciya, lafiya ne, duk da yanka jiki ne. To amma maslahan da ke tattare da wannan yanka jikin da za a yi ya fi maslahan da ke tattare da barin shi, ya fi mafsada ɗin. Saboda haka za a ƙaddamar da wannan maslaha ɗin. Sannan akwai wani darasi muhimmi da nake so in ja hankali zuwa gare shi. So da yawa za mu yi ta cewa jahiliya, jahiliya, kafirai da sauransu kafin musulunci da abubuwa. Amma mun faɗa a maulidi da aka yi a da farko a can a wani maulidi, ko ina jin gidan Malam Munir, cewa addinin nan yana da matakai uku, ko ya ƙunshi abubuwa guda uku: tauhidi, khuluq, tashri'. Wannan muhimmiyar magana ce kuma mai faɗi ƙwarai, mai faɗi ƙwarai. To amma mahallin shahid a nan wajen shine inda za ka koro raƙumi daga Iraq ka bar shi shi kaɗai, ka yi ish'arinsa, ka yi taƙlidinsa, a sa masa wannan abin wuyan da ɗan takalmin da ake makalawa a wuya, shine taƙlid. A yi ish'arinsa, a zubar da jinin ya ɗan gangaro ta damansa, ya tafi shi kaɗai, ba ɗan adam ɗin da zai taɓa shi sai ya je Maka. Ba ɗan adam da zai taɓa shi sai ya je Maka. Zamanin kafirai fa muke magana, ba wai yanzu a wannan lokacin ba kafirai sun fi yawa ba a wannan zamanin. To da wannan lokacin da kafin nan, dan ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ish'ar ba. To da kafin nan, inda za a yi wa dabba wannan a kora ta, to duk wanda ya ganta ya san wai ita wannan hadaya ce ga masu zuwa ɗakin Allah, an bayar da ita ne don ta je Ka'aba a yanka ta a can, a rabar da naman ga mazowa ɗakin Ka'aba. Da haka ba wanda zai taɓe ta har sai ta kai. Mu kuma yanzu mai raƙumin ma baya cikin aminci. Sannan kuma wai muna da'awan addini, muna da'awan addini, amma kowane abu na halayenmu da ɗabi'unmu a janibin huluk. Shi tashri'i shine mataki na ƙarshe, shine mataki na ƙarshe. Misali zan ba mu zina. Zina ƙabiha ce ga duk inda aka ta taɓa sauka a wannan wajen, ko annabta, karatun annabta ya taɓa biyowa wajen, to zina abin ƙi ne a wannan wajen. Amma menene sakamakon zina? Shine tashri'i. Ina fatan mun fahimta. Me za a yi wa wanda ya aikata? To wannan shine tashri'i. Amma shin abin na da kyau ko bai da kyau fi zatihi? To wannan khuluq. Kuma yanzu kaga in a wajen tashri'i ne, dama tashri'i shi ba shi yake samar da shi kadai yake samar da al'umma nagartacciya ba. Ba shi kadai ba, tashri'i shi kadai ba zai iya samar da al'umma nagartacciya ba. Dole sai ka haɗa duka uku. Da yawa ma suna ganin cewa tarbiyya khuluqiyya din tafi tasiri. Ko da yawa suna ganin haka, cewa za a cika tara to za ka aikata daidai, kaga wannan tashri'i kenan. Amma in ka zo ba kyamara ba komai, ka tsaya saboda red light, to wannan huluk kenan. Ina fatan mun fahimta. To shi yasa ake so abin ya wuce makamin wai dan an ce ka yi ko waɗannan ƙololuwan mukami ko wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta.
Yuriduna wajhahu. Malamai suka bambanta matakan dalilin da yake sa bayi su yi ibada ko su guje wa saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. To, ish'ar dai shine wannan ɗan fere, ɗan yankan saman tozon ɓarayin dama na tozon raƙumi, ya ɗan zubar da jini, kamar yadda muka ce, Allahu alam, amma dai daga cikin hikimomin shine wannan sanarwan, dan ga nan ma an ce ish'ar ko taqlid kuma shine sanya wannan ɗan igiyan da ake yi a wuyan raƙumin domin a san cewan wannan raƙumin an riga an sadaukarwa Allah da shi. وقال نافع: كان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما إذا أهدى من المدينة قلده وأشعره بذي الحليفة، ويطعن في شق سنامه الأيمن بالشفرة ووجهها قبل القبلة باركة. Wato Sayyidina Umar, Abdullahi ibn Umar, inji Nafi' ya ce, Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya kasance idan zai ya hadaya, to tun daga Madina yake tanadan abin hadayansa, in ya zo Zulhulaifa zai yi ish'arinsu, a ya taklidinsu, watan inda yake ɗaukan ihrami kenan, tun daga wajen da zai ɗauki ihrami. Amma an dinga maganganu za su biyo baya don ka gane cewa ish'ari da taklidi baya nufin shiga cikin aikin hajji ko umra. Dan an yi ish'ari ko an yi taklidi baya nufin wanda ya yi ya shiga aikin hajji ko ya shiga umra. Zai yuyu a yi ish'ari, a yi taklidi, ana zaune ma ba za a je aikin hajji ko ba za a je umra ba. Zai yi a yi ish'ari, a yi taklidi, daga baya a yi niyyan umra. Amma dai shi Sayyidina Abdullahi ibn Umar yana yi daga Zulhulaifa, watan tare da niyya din kenan. Wa yat'unu fi shiqqi sanamihi al-ayman bishafrati wa wajhuha qibala al-qiblati barikatan. Wato yana sukan watan a gefen dama na sinam, na sanam ɗin raƙumin, tozon raƙumin kenan. Tozo ake cewa ko? Bishafra, wato shafra dai shine yar ƙaramar wuƙa kamar aska haka misali. Wa wajhuha qibala al-qiblati barika, wato shi raƙumin yana kallon alƙibla, kaga shi ma ibada ne, sha'ira ne min sha'airillah. Saboda haka mun tuna kissan Abu Hanifa ko da mai aski, sawa'un ya inganta ko bai inganta ba dai, almuhim da darasi a ciki. Tana tsugune kuma tana kallon alƙibla, dan dama in tana tsaye kaga ba zai iya ma yi ba, dole sai tana tsugune hannun shi zai kai yanda zai iya yi da kyau. حدثنا أحمد بن محمد أخبرنا عبد الله أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة بن الزبير عن المسور بن مخرمة ومروان قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة في بضع عشرة مئة من أصحابه، حتى إذا كانوا بذي الحليفة قلد النبي الهدي وأشعره وأحرم بالعمرة. Wato wannan umratul Hudaybiyya din ake nufi, wato fitan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Hudaybiyya, umrar da ba a yi ta ba ko a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita cikin mutane kimanin 1,000 da wani abu, kimanin 1,300 zuwa 1,400 na sahabbansa. Har da suka zo Zulhulaifa, qallada an-nabiyyu al-hadiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya taklidin hadayansa a nan Zulhulaifa, wa ash'arahu, kuma yayi ish'arin, shine wannan yankewa da shafra din da fitar da jinin, wa ahrama bil umra, kuma yayi ihrami, ya ɗauki niyyan umra daga nan. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana bin umarnin Allah ne subhanahu wataala yanda Allah ya masa. So kada wannan ya maka iskali cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ihrami da umra, alhali ya san kuma ba zai shiga a Makka yayi dawafi ba a wannan shekaran, ba zai shiga yayi umran ba a wannan shekaran. Saboda shi ma da su Sayyidina Umar ya zo ya tambaye shi, ba Allah ne ya maka umarni? Ya ce to kuma sai na ce maka Allah ya ce maka a bana za mu shiga.
Kuma dai mun yi bayani a baya yanda yake wannan babban fatihi ga musulmi, wanda yake ɗaya daga cikin fatih ɗin da malamai suke ɗaukan shi ma shine ainihin mafi girman fatih. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا أفلح عن القاسم عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: فتلت قلائد بدن النبي صلى الله عليه وسلم بيدي ثم قلدها وأهداها فما حرم عليه شيء كان أحل له. Wannan kuma a shekara da tara ne, wato shekaran hajjin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Abubakar, daga baya ya tura Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda. A take cewa ni na saƙa, wato na ɗan tufka, tufka ba saƙawa ba, na tufka a ƙala'i da budnin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato igiyan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa a hadayansa, raƙumar da ya hadaya da su, ni na tufka su da hannuna, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shi kuma ya sassa masu, ya sanya wa raƙuma. Wa ahdaha, ya kuma aika da su a matsayin hadaya zuwa Makka, alhali shi yana Madina halalan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fama haruma alaihi shay'un kana uhilla lahu, kasancewan ya aika da hadaya ba abin da ya haramta gare shi cikin abubuwan da suke halattattu, wato wannan abubuwa guda tara da mai ihrami yake nisanta, shi bai nisanci ko guda ɗaya ba. Wannan yake nuna cewa a mutum zai iya ya aika da hadayansa amma yana zaune a nan halalan, ba wai niyyansa aikin haji ba ne, niyyansa wato ihda'i ne ga hujjaju Baitullahi haram. To, babu fatlil qala'id lil akan shi tufka wannan qala'id din ko kuma sanya su ga bud, wato ga raƙuma, duk da ana ce ma bakar ma raƙumi, amma dai in aka yi laƙin budin kaɗai an fi nufin raƙumi. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال أخبرني نافع عن ابن عمر عن حفصة رضي الله تعالى عنهم قالت: قلت يا رسول الله ما شأن الناس حلوا ولم تهلل أنت؟ قال: إني لبت رأسي وقلدت هدي فلا أحل حتى أحل من الحج. Watan Nana Hafsa Allah ya kara mata yarda, ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma mutane umarni da tamattu'i, kuma ta ga bayan an zo Makka kowa yayi umra ya bi umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, har da wani har wasu ma suka sa suka zaci cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kansa tamattu'i yake yi ko, saboda abin da muka yi ta faɗa a baya dai, wanda Abu Ahmad ibn Hanbal, ina yawan faɗin wannan, ka san malamai suna cewa wai shi a cikin malaman fiqh, shi yasa ma da yawa daga malamai ba su ɗaukan shi fiqh, kamar Imam Tabari bai sa shi cikin fuqaha ba. Da bayan al-Imam Tabari da yawa daga wanda suke tarikh ga fuqaha sun an fi ganin shi malamin hadisi. To yana da wani asali a cikin mazhabansa. Idan da zai zama akwai riwaya biyu, hadisi biyu da ka sani wanda suka yi saɓani, duk sun inganta, ko da ɗaya ya fi ɗaya inganci, to aka ce maka menene mazhaban Ahmadu ibn Hanbal, in baka sani ba to ka ce ƙaulani, ka ce ƙaulani, saboda shi in hadisai biyu suka zo cikin mas'ala sun saba, to ka tabbatar yurwa lahu fi mas'alati qaulan, zai ce da wancan hadisin ya ce da wannan. Saboda wata rana an tambayi shehinmu, aka ce masa hukuncin haɗa sallah ba ruwa ba iska ba ruwa ba tsoro ba komai. To kaga ga wancan hadisin kuma malamai ba su aiki da shi. Yace eh haka ne ba a yi. Yace amma ka yi ƙoƙari a rayuwanka ko so ɗaya ka yi, ba ruwa ba tafiya ba tsoro ba komai. Yace ka yi ƙoƙari a rayuwanka ko so ɗaya ka yi, saboda shi ma Ibnu Abbas ya ruwaita manzo Allah ya yi so ɗaya ne, ya zama a rayuwanka ka taɓa aiki da wannan sunnan.
Ko so ɗaya, in kai so ɗayan, to kai ma kayi abin da hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya kawo, shikenan karka ƙara. To haka suke cikin bibiya. To kuma ka san dai dama, balle kuma ana maganan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda haka a nan Nana Sayyidatuna Hafsa, Allah ya ƙara mata yarda, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mata labbattu ra'si. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi dan koyarwa, amma gashin shi baya buƙatan talbid sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gashin sa baya buƙatan talbid. Watan talbid wani kaman ƙaro ne ake sanyawa magashi, saboda idan mutum zai yi tafiya mai tsawo, kaga ka lura da irin yadda suke tafiya da wuraren da suke tafiya, to zai haifar da abu da yawa irin su kiyashi, a kirare, irin me kirare, me sunansu, yan ƙananan ciyawan nan, ciyawa yan ƙanana da ƙura, duk za su yi ta shiga kansa, kuma ba daman wanke kai, balle ana cikin ibadan umra ko hajji, kaga ba daman a wanke kai, wanke wanda zai haifar da tasakut ɗin gashi. To dan gudun wannan kuma kaga tafiya ce mai tsawo za a yi, to sai a yi talbid. In aka yi talbid, ba abin da zai hau gashin ya zauna, da abin da ya hau zai sauka. Amma ba na ce ku je ku yi ta shampo ba ne, yauwa ‘yan gayu, yauwa. In aka yi talbid, to duk abin da ya hau gashin zai sauka. Mu gashin mu baya bukatan haka, gashin mu tabarakallah na baƙaƙen fata galiban baya bukatan sai an kai ga yin wannan. In aka yi talbid zai hana wani abu ya hau ya zauna, duk abin da ya hau zai sauka, ko ƙura ɗin ne ba zai zauna akan gashin ba. Wa qallattu hadi, kuma na yi taklidin hadayana sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fala ahillu hatta uhilla min alhajji. Wato dama wato ba na buƙatuwa zuwa ga haka, na dai ce mutane su yi, amma ni ba na buƙatuwa, na yi masu don sauƙaƙawa gare su saboda ayyuhum mithli. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا ابن شهاب عن عروة عن عمرة بنت عبد الرحمن أن عائشة رضي الله تعالى عنهما قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهدي من المدينة فأفتل قلائد هديه ثم لا يجتنب شيئا مما يجتنبه المحرم. Wannan kamar dai hadisin da ya gabata, ga nan da isnadin shi. Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana hadaya daga Madina, ni kuma nake tikka qala'id din hadayansa, to kuma sannan in yayi ya aika din baya nisantan duk wani abu wanda mai ihrami ke nisanta. A zaka ji ba ambaci sanuwan ba, amma za a ambata a wasu hadisai a baya. Amma isharan da ka san al-Imam al-Bukhari, watan kamar yadda muke yawan faɗi, shi tarajum ɗinsa kaɗai karatu ne mai wani irin yawa, yanda yake tarjaman babi, watan anawin da yake sanya wa babi kaza babi kaza ɗin nan, karatu ne mai zurfi. Hadisan duk ya tara suna da yawa, amma saboda ish'ari a ƙauli mafi rinjaye, duk da shi ma zai kawo maganar ish'arul ghanami a gaba, amma dai ƙauli mafi rinjaye raƙumi ake wa ish'ar, saboda shi yake tahammul ɗin ish'ar, ko shi ake wannan yankawa tozar, shi sa in aka yi masa zai iya raunana shi. Amma raƙumin ma kalar raƙumin tafiya, to shine ish'ar ɗin yake ƙara masa ƙarfi ma. To saboda haka da ya ɗibo hadisan da aka ambaci ish'ar da taklid a cikinsu, sai ya kawo su a babin maganar raƙumi kaɗai. Da ya kawo ragowan hadisan wanda su taklidi kaɗai aka ambata, ba ambaci ish'ar ba, sai ya ce wal baqar. Ina fata an fahimta. Sai ya yi atsafin baƙar akan budin a wannan babin, sai ya keɓe shi da hadisan taklidi kawai, duk da ba yana nufin cewa ba za a ish'ari ba ne, kawai dai dan ya ɗan raunana maka, wato ya nuna maka ishara zuwa ga saɓanin da ke ciki ko raunin da ke ciki akan ish'arin a ghairul budn. Wa qala Urwa anil Miswar Radiyallahu ta'ala anhu. قلد النبي صلى الله عليه وسلم الهدي وأشعره وأحرم بالعمرة. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi taklidin hadayansa, kuma yayi ish'arinsa, kuma yayi ihrami da umra. Wannan dai kamar yadda muka ce ana maganan amul Hudaybiya ne. حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا أفلح بن حميد عن القاسم عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: فتلت قلائد هدي النبي صلى الله عليه وسلم، ثم أشعرها وقلدها وقلدتها، ثم بعث بها إلى البيت وأقام بالمدينة، فما حرم عليه شيء كان له حل. كان أنا وجدت تامة ne, shi yasa kaga hillun ba kana lahu hillan ba ko. To duk dai hadisin dai shine dai duk bayanansa. Ni na yi fatl ɗin qala'id ɗin hadayan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma yayi isharin su da kansa, kuma yayi taklidin su, ko kuma ni na yi taklidi ɗin. Thumma ba'atha biha ila albaiti, sai ya aika da su zuwa ga ɗakin Kaaba, wa aqama bil Madina, shi ya zauna a Madina bai tafi ba, kamar yadda muka ce shekaran hajjin sayyidina. Ma'ana ba dole sai mai hadayan kenan zai iya taklidi ba, ba ta ish'ari ba, saboda mata jini na ba su tsoro a al'adance. Saboda haka abin da ya shafi jini da yanka ba aikinsu ba ne. Shi yasa za ka ga ta ce qallattuha wa ash'ara nabi sallallahu alaihi wasallama, ko wa qallada biyadihi sallallahu alaihi wasallam. To haka, to nan sai yake maganan cewa karka jina na Aisha ta yi, to kuma shi ma mai aikin hajjin da kansa ko mai umran zai yi da kansa. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر ابن عمرو بن حزم عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أن زياد بن أبي سفيان كتب إلى عائشة رضي الله تعالى عنها أن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: من أهدى هديا حرم عليه ما يحرم على الحاج حتى ينهر هديه، حتى ينحر هديه. قالت عمرة: فقالت عائشة رضي الله تعالى عنها: ليس كما قال ابن عباس رضي الله عنه، أنا فتلت قلائد هدي النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي، ثم قلدها رسول الله صلى الله عليه وسلم بيديه، ثم بعث بها مع أبي، فلم يحرم على رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء أحله الله حتى نحر الهدي. Wannan hadisin akwai magana a cikinsa, za mu bar fassaran, zan ɗan yi ta'aliki akan magana. A Ziyad ibn Abi Sufyan, Ziyad ibn Abi Sufyan ya rubuta wa Nana Aisha. To, sai Imam Bukhari yana riwayan abu yanda ya ruwaita kawai. An malamai da yawa sun tafi akan cewa Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Amr ibn Hazm ne ya ambaci wannan Ibn Abi Sufyan ne. Amma ka san wasu malamai suna cewa farkon biɗa ta bijirewa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara ƙarara ita ce abin da Muawiya ibn Abi Sufyan yayi na mai da Ziyad ɗan uwansa na jini. A fito ƙarara a bijire, manzan Allah ya ce, a ce a'a, ba haka za a yi ba. To shine farkon abin da ya fara faruwa. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sananne ne, sananne ne, ya ce alwaladu lil firashi walil ahiril hajr. Ɗa na wanda aka haifa ma a gadonsa ne. Shi kuma wanda ya je ya barna da sauransu, malamai suka ce dutse ne ya cancance shi, koko a hajar a katange shi daga wannan matar. Ko wannan shine sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma har yanzu ya ruwaita: man idda'a ila ghairi abihi fil islami fal jannatu alaihi haram. Duk mutumin da ya da'awa zuwa ga wabin wanda ba baban shi ba a cikin musulunci, to aljanna ta haramta gare shi. To kowa kuma ya san kisan Ziyad ibn Abihi, ya aka yi sunan shi Ziyad ibn Abihi? Saboda baban shi, ainihin baban sunan shi Ubaid, wanda yake mamansa ita Sumayya ta haife shi da wannan Ubaid ɗin, a gadon Ubaid ɗin. Amma daga baya bayan hankansa da baiwansa da dahaɗinsa, Sayyidina Ali shi ya fara naɗa shi gwamna a Iraki, a Iran. To amma baiwansa ta bayyana ƙwarai da gaske, Na mulki da siyasa da shaja'a da ƙarfi. To da aka zo zamanin Muawiya ibn Abi Sufyan, kawai sai ya ce wannan ƙaninsa ne, babansu ɗaya, kuma a kawo mutane su shaida cewa babansu ɗaya. Mutane suka tashi suka yi shaida, suka ce sun yi shaida babanka shi ya zina da mamarsa. Shi yasa ko su masu tarihin ma sukan faɗa in suka kawo kisa lokaci, sai su ce Muawiya da suke shaidan suka wuce gona da iri, ya ce inna ma du'ita shahidan la shatiman, an kira ka kai shaida ne ba ka zage ni ba. Ko babanka kafin musulunci shi ya yi faɗa a babin zina da mamansa, wal iyazu billah. Shi yasa Abu Bakrata ya ƙi jinin wannan abin da aka yi, saboda shi ɗan Sumayya ne, shi ma yayan Ziyad ɗin ne. An tuhumi mahaifiyarsa da zina, cewa a zina ta haifi Ziyad. To illa da yake zina ne kafin musulunci, amma dai zina ƙabiha ce, shine maganar huluk da muka yi har kafin musulunci ɗin, abin ƙi ne, abin ƙazanta ne. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kharajtu min sifahin qattu. Ko saboda zina sifah ne, abin ƙi ne. Ala kulli halin dai, Sayyidina Muawiya yayi abin da yayi na tilasta wannan Ziyad ɗin a matsayin ɗan uwansa na ƙaninsa. Aka koma kiran shi Ziyad Ibnu Abi Sufyan. Ziyad ɗan Abu Sufyan, ba ɗan Abu Sufyan. An ji Annabi Muhammad ba ɗan Abu Sufyan ba ne. Sai dai in shari'ar za ta zama biyu, amma dai a shari'ar Annabi alwaladu lil firash. Alwaladu lil firash walil ahiril hajr. Saboda haka wani bawa ba mamaki duk barnan da suka yi suna da wata sabika, suna da wani aiki guda ɗaya da ba wanda ya sani, a dalilin shi Allah ya gafarta musu, amma barna sun yi barna. Kuma shine baban Ubaid Ibn Ziyad ko Ubaidullah Ibn Ziyad, wanda ya shahadantar da Sayyidina Hussein ibn Ali. Shi Ziyad din bayan ya gama nashi barnan, ɗansa ya zo ya ɗaura. Abin ba daɗin ji. An bizna mutane da ransu, a sa su a rami a bizne su, an ba abin da ba a yi ba. In dai aka ga alaman shi an ci a jikin mutum, to kawai za a kala masa a ce shine asalin maganan ka ga yanzu da ake magana sai ana kafirtan ka san don ana so a barrara, a yi justifying barna, sai an kafirta wanda za a yi barna a kan shi, sai an kafirta shi. To shi yasa sai aka samar da wani tsarin tunani ta yanda ya za a yi a fitar da su daga milla don a yi justifying kashe su. Ko wanda kuma har yanzu baƙayan wannan abin yana faruwa har yanzu. Irin labaran da muke ji daga masana na abin da ake yi yanzu, wai da suna ana kare sunna, ana kare addini, a riƙa kalawa 'yan shi'a magana har a reports na jami'an tsaro, a riƙa ƙirƙiran maganan da ba ta. An je an gansu suna shan ti, a ce an je an gansu suna haɗa bom, a rubuta report. Kuma wanda yayi yana jin daɗi, shi addini yake wa aiki. Wallahi tallahi, ko pagan kai ma haka ba kai adalci ba. Wallahi ko mara addini kai haka a kansa, ko mai bautan wuta kai haka a kansa, sunanka azzalumi. Addinin musulunci ba inda yake barrara ƙarya, ba inda yake yarda da azalumci wani saboda an saba da shi a fahimta. Babu wannan a musulunci, ba musuluncin Annabi Muhammad ba, sai dai na wani. A musuluncin Annabi Muhammad, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala Allah ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Shi kuma kuskure, kowa zai iya kuskure, zai iya daidai. Kuma kamar yadda muke cewa har sahabbai suna da kurakurai, don ba ma'asumai ba ne, shi yasa ba su zama ma'asumai ba. Kuma kuskuren irin karatu tarihin sahabbai irin nasu babban malami, Allah ya kara masa yarda, Ibn al-Arabi al-Maliki, yake da haɗari. Ya yi hidima ƙwarai da gaske cikin Al'awasim min al-Qawasim, amma kuma akwai wani kuskure da wannan manhajin ya haifar, ko shi ba shi kaɗai ba, ban da shi da yawa sun gabace shi, kuma shi ma ya tafi akai, amma shi ya shahara a cikin Al'awasim. Shi ne Kasa bambanta as-sa'yul mashkur da az-zambul maghfur. As-sa'yul mashkur da az-zambul maghfur. Kuskuren sahabi sunan shi kuskure da muke kyautata zaton Allah ya yafe, saboda laqad radiyallahu da dalilai da dama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana Allah ya yafe wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi kuskure ya faffe. Wa ma yudrika la'alla Allah tala'a ala ahli badrin wa qala if'alu ma shi'tum. Sunansa kuskure ya faffe, ba sunansa kyakkyawan aiki ba. Ina fatan mun fahimta. Yana nan a matsayinsa na kuskure, amma kuskuren da muke kyautata zaton Allah ya yafi, muke kyautata fatan Allah ya yafi, saboda hadisai bayyanannu da suke tabbatar da haka da ayoyi, amma ba sunan shi kyakkyawan aiki ba, ba sa'ayun mashkurun bane, zambun magfurun ne. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan kuma karatun da ke ƙarƙashin shi yana da yawa. Mutane da yawa suna tsoron fitowa su yi irin wannan karatun saboda tsoron kar a ce masu 'yan Shi'a ko mutashayyi'un. To mu kuma ba mu kuna ba, amma ba mu taron ƙauri. Ba mu taron ƙauri. Duk sunan da mutum ya ga dama ya kira mu. Duk sunan da mutum ya ga dama ya kira mu, ba mu damu ba. Abinda kawai muke fata, Allah ya karɓe mu muna musulmi. Allah ya karɓe mu muna musulmi. Ya yadda da mu, ya karɓe mu muna muslimuna. Amma dan zai ƙwace wata suna wanda ba shi ya bamu ba, ya rage nashi. In dai da ta'arifin sa ga wannan sunan ne, ya daɗe bai ƙwace. Ya daɗe bai ƙwace ba. In dai shi zai ta'arifin sunan, zai siya ga ma'ana ga sunan, kowace suna ce, ya ce mu ba ma ciki, to ya huta. Dama irin nashi ba mu ciki. Ina fatan mun fahimta. Kuma ba mu jiran ya yadda. Dan wanda zaka ga yana wahala shine mai jiran wani bawa ya yarda. Amma idan kasancewan baka neman yardan kowa sai mahalicin bayi, to daga nan ka sami haƙiƙanin ‘yanci. Muna alfahari da sunna, muna alfahari da intisabi ga sunna, amma ba sunnan da za ta samu mu riƙa amfani da ita don cutan wanda suke saɓaninta. Kuma wanda ya ce ba mu ciki ya huta. Abu Sufyan ba ne ya kawo shi da wannan sunan a cikin wannan siyakin, a'a, ya ruwaici lafazin da ya zo mashi a hadisi ne. A haka lafazin ya zo, shi kuma ba yana ta haƙiƙin shin Ziyad ɗan Abu Sufyan ko ba ɗan Abu Sufyan ba ne. Don haka ya kawo hadisin yanda yake, wallahu alam. Allah ya taimake mu. Ga lokaci ya ƙure, kuma gashi ni ma ina da ɗan jawabi kaɗan. Za a yi haƙuri da tambayoyi. An sami ci gaba a babban masallaci National Mosque wanda ya haifar da cece kuce ƙwarai da gaske a wannan satin, wanda nake gani yana da amfani in ɗan ƙara bayani. Wato National Mosque shugabancinta ta ƙarrara, kuma ƙarar ne hakim ƙwarai da gaske, a zaɓen ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda ya cancanta da dukkan ma'aunai, ya cancanta a babin abin da muka sani a kansa, wala nuzakki alallahi ahada, abin da muka sani a kansa na nagartansa da iliminsa ya cancanta, kuma ya cancanta a babin al'ummar da ya fito. Wato ni ina ganin an daɗe banga wani aiki wanda yake zai taimaka wa al'umman musulmi a ƙasan nan a irin wannan, wato wani appointment wanda zai taimaka wa al'umman musulmi a irin wannan suran, kamar irin wannan hikiman na shugabanninmu na ayyana ɗan uwanmu daga ƙasan Ibo a matsayin imam a National Mosque. Domin daga cikin mafi girman hikiman wannan shine al'umman musulmi a wancan nahiyan kullum cikin tsangwama suke, an tsangwame su, ‘yan uwansu suna ganin su kaman suna addinin Hausawa ne, suna addinin wasu ne, kuma wasu ba su damu da su ba, saboda haka suna cikin takura matsananci, kuma su aƙalliya ne.
To a ce yau gashi sai al'umman musulmin Najeriya suka ce, eh, don mun yadda mu sallah a bayan ɗan uwa musulmi cikin waɗannan wanda kuke ganin su aƙalliya kuka tsangwaman nan, to ba ƙaramin ƙima aka sama wa musulunci a wannan nahiyar ba. Ina fatan mun fahimta, wani abu ne wanda ba ƙaramin ƙima zai haifar wa musulunci ba. Allah kaɗai ya san waɗanda za su musulunta ma. Allah kaɗai ya sani a dalilin wannan. Saboda haka wannan ƙarar ne mai kyau ƙwarai da gaske. Kuma ni ne na nemi shi bawan Allah da ya zo ya limanci a juma'an da ta wuce, saboda a gaggauta ganin abin da Allah ya yi na ni'ima a tare da shi kuma ƙaddamar da shi ga al'umma. To amma saboda akwai wasu ijra'at idariya, wasu abubuwa administrative procedures da ba a kammala ba, jagorori suka ce a dakata tukuna har a kammala sarai komai da komai, sannan in za a ci gaba da sallah a zo a ci gaba da sallah ɗin. To amma dai lallai wannan ci gaba ne babba ga musulunci a wannan ƙasan, ci gaba ne ga al'umman musulmi. A kuma mu a wato yanzu nan na gama maganar tasnifi, yana da cikin haɗari a riƙa tasnifi. Ƙananan mutane ne masu ƙaramin ƙwaƙwalwa da ƙaramin zuciya suke labelling mutane. Wannan wato shi yanda addinin musulunci yake. Addini ba ƙungiyanci ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ɗai ku yake wa hukunci. Kar ka ɗauka dan kana ƙungiya kaza ka tsira, kai komai kai ta asanka, kai ka sha. Ko dan wannan baya ƙungiyar mu shi ko me ya aikata na kasancewan shi nagartacce ɓatacce ne. Ina mamakin mutumin da yake faɗin wannan, ga abu ƙarara a Ƙur'ani, yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha, tujadilu an nafsiha, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqnahum dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim. Ku yake wa hukunci. Ya kake tsakaninka da Allah cikin kaɗaitawanka da Allah? Ya kake tsakaninka da Allah cikin biyayyanka ga Allah? Ya kake tsakaninka da Allah cikin nisantan abin da Allah ya hana? Ba wace ƙungiya kake affiliating da ita ba. Harkar ba affiliation ba ne, wallahi ɗaiɗaiku ne. Kai wane ne? Menene tsakaninka da Allah kai kanka? Ba ɗan wace ƙungiya ce kai ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka muna kallon mutane akan wannan ma'aunin, kan wannan ma'aunin muke auna mutane. Allah subhanahu wataala ya sa mu zama haka. Allah ya sa mu zama haka. Allah ya taimake mu. Za a iya tambayoyi idan akwai. Na'am. Fasaran khutba ba.